Tsokaci ko raddi wanda ya zo ya masu Allah ya isa, ya ce abinda an kai musu ba su yahe ba. Kahin wannan hirar da aka yi ta ranar Alhamis, na ga wani bidiyo da na ga yana yawo ana jefa musu Allah ya isa ba a yahe ba, sannan kuma a cikin hirar da kai da shi ya sake dawowa ya bayyana Allah ya isa zuwa gare su. So a nan shi dai Allah ya isa ba kalma ce mai kyau ba ga duk musulmi ga kuma dattijo. Kalma ce da ake sa ran a same ta ga ɗan tijara ko ƙaramin yaro. Allah ya mai talala kwatsam sai ya shiga jam'iyyar PDP kuma. Kaga shi nan 'yan jam'iyyar APC ba su yi mai Allah ya isa ba, saboda su dattawa na ba su ce Ubangiji Allah ka isan mu na gare ka da ka zo cikin mu ka rayu, ka gina gidaje, ka sai motoci, ka taimaki 'ya'yanka da matanka da danginka, ka ji daɗinka, ka yi bushasharka cikin jam'iyyar mu, sai ka cuce jam'iyyar APC, sai ka shiga jam'iyyar PDP. To da ka shiga jam'iyyar APC, lokaci yayi da Allah zai kamma, sai Allah ya kammai, sai jam'iyyar PDP sai ta kwaɗi.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan. IMS ce raba gadama, eh IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service birnin Kebbi korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.
Mu yi.
Allah kare
Ya Allah sarki dan ismul a'azam ga gwamna nan kare mun shi.
Allah ga
Farko mun ce Allah, wahidun ya Allah, ahadun ya.
kare mana shi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da Juma'a da fatan an sallata lafiya. Mune muku fatan alheri da ci gaba da kasancewa da ku a wannan gidan rediyo mai albarka da ke kawo muku shirye-shirye da suka shafi al'amuran siyasa. Bisa al'ada yau ma muna tare da Honorable Abubakar Muhammad ABK, marubuci kuma ɗan gwagwarmaya, guda cikin sojojin mai girma gwamnan jihar Kebbi da ke kare daraja da muhibbarsa. Yau muna tare da shi domin yin warware zare da abawa da ƙara wayar da kan al'umma, a haska musu abin da ya ɓuya na fili, a ƙara sanar da su. Honorable, ai sallama da masu sauraro sai mu shiga cikin shirin.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai hira da ta gudana jiya wacce kuma abin da idanu ke iya gani kaman ta ya mutsa hazo a gare. Misali bari mu kamo gaba wani hasashe da 'yan jam'iyyar adawa na PDP ke yi cewar ƙaruwar da jam'iyyar APC ta samu ta sanatoci da guda daga cikin 'yan majalisun tarayya a wannan jiha, har yanzu fa jam'iyyar ku ta APC bata karɓe su hannu bibbi ba, suna nan a baina baina. Me honorable zai ce a wannan gaba?
Ita siyasa duk wanda ya santa ya san aba ce wadda ake yi da hankali, ake yin ta da ilimi, aka kuma yin ta da experience. Wato ya zan fassara experience da Hausa?
Gogewa da
Gogewa, masha Allahu. Idan ka dubi wa'annan dattawa guda uku aka gana da su a jam'iyyar APC, dukansu gogagge 'yan siyasa ne, abin koyi ne su karan kansu. Sannan idan ka dubi gogaggin mutanen da ke cikin jam'iyyar APC, ka san gogaggin mutane ne, 'yan siyasa ne. So wannan deal ɗin baka isa ka ce ga abin da ake nuhi ba. Ita siyasa idan ka ga an ɗauko ta, kullum tana ɗauke da wani karatu sabo. Duk lokacin da kaga za a yi siyasa ta kowace shekara, tana da wata dibilwa da za ta zo da shi. Maganar suka ga cewa wai ba a karɓe su ba nan nan sun bar jam'iyya ba gaskiya ba ne. Magana ce wadda addun kulalla wadda muka son mu ba mara kunya kuma mu ba maƙiya mamaki. Don haka ni karan kaina ba zan buɗa ta anan ba, amma ina son in yi amfani da wannan dama tsokaci ko raddi wanda ya zo ya masu Allah ya isa, ya ce abinda an kai musu ba su yahe ba. Kahin wannan hirar da aka yi ta ranar Alhamis, na ga wani bidiyo da na ga yana yawo ana jefa musu Allah ya isa ba a yahe ba, sannan kuma a cikin hirar da kai da shi ya sake dawowa ya bayyana Allah ya isa zuwa gare su. So a nan shi dai Allah ya isa ba kalma ce mai kyau ba ga duk musulmi ga kuma dattijo. Kalma ce da ake sa ran a same ta ga ɗan tijara ko ƙaramin yaro. Sannan ita kalmar nan ta Allah ya isa, akwai abin da aka ce maƙaiƙayi ko mama masheƙiya. Wato wanda ya Allah ya isar, idan ka tsaya ka duba, bai ganin mutane sun san abin da suka yi.
Ya yi shekara 8 da Sa'idu Ɗakin Gari a cikin jam'iyyar PDP. Ya manta ko da ya shigo jam'iyyar PDP, in ta kama mu tono abin da aggare lokacin da abin da ya samu shekara 8 sai mu tono mai. Amma mu ba kowane lokaci muka sake makamanmu na yaƙi ba. Ya zo bayan ya shekara 8 sai guguwar Buhari ta taso, sai ya ga cewa ya shiga jam'iyyar APC, sai ya bar Ɗakin Gari ya shiga jam'iyyar APC, sai Allah ya mai talala, sai Allah ya ƙyale shi. Ba a cika shekara 8 ba, kamar shekara 7 da wata 8 haka zuwa 9, sai ya bar jam'iyyar ta APC kuma ya ce zai shiga jam'iyyar PDP. To kaga a nan abin da ya sa na ce ma ƙaiƙayi kuma mu mashekiya, kaga an gina shi a PDP, ya rayu ya zama mutum, ya dawo ya shekara 7 da wata 8 tare da Atiku Bagudu, aka raya shi, aka yi duk abin da aka yi na siyasa, in ba shi ya ce ba babu wanda ya iya. Allah ya mai talala, kwatsam sai ya shiga jam'iyyar PDP kuma. Kaga shi nan 'yan jam'iyyar APC ba su yi mai Allah ya isa ba, saboda su dattawa na, ba su ce Ubangiji Allah ka isan mu na gare ka da ka zo cikin mu ka rayu, ka gina gidaje, ka sai motoci, ka taimaki 'ya'yanka da matanka da danginka, ka ji daɗinka, ka yi bushasharka cikin jam'iyyar mu. Sai ka cuce jam'iyyar APC, sai ka shiga jam'iyyar PDP. To da ka shiga jam'iyyar APC, lokaci yayi da Allah zai kamma, sai Allah ya kammai, sai jam'iyyar PDP sai ta kwaɗi. Da niyyar ganin cewa a'a ai guguwar soja ta taso, bari a sake dawowa a sake wasu shekara 8 da shi, abin nan da ya saba ya ci gaba da yi na yi. To sai Allah ya kammai, sai ya zamana ba su ci ba. Hawa yau kuma abin nan da yaka tunanin ya ƙara amfanuwa da shi bayan sun haɗi, sai Allah ya ƙaddari dattijawan ga su kuma da sun kaga jihar Kebbi a gabansu, kuma jihar Kebbi ga an samu wani haziƙin gwamna wanda ka iya yin abin da ba su ma iya yi ne. Sai sun kaga kai in dai har jihar Kebbi jihar muta, billahi lazi bari mu zo mu kama a ciyar da jihar Kebbi gaba.
Abin da suka yi na barin PDP daidai ne?
Daidai ne, domin abu ne wanda za a ciyar da jihar Kebbi gaba. So ana cikin haka sai ya zama yanzu abin da ya mai zahi, shi an kawo shinkawa cikin jam'iyyar APC an ba mutane. Idan gwamna zai rabon kaya bai cewa yan APC, yan jihar Kebbi yaka cewa. Babu inda gwamna ya taba kawo taki ko kayan noma ko shinkafa ko wani abu da zai sauƙaƙa wa bawa ya ce aje a ba yan APC ba. A'a, cewa zai aje a ba talakawan jihar Kebbi.
To me yasa ba kwa ba yan PDP?
A in aka ce kowa, duk wanda ya kawo kai ne ana bashi, ana zuwa har gidan mutum, mutum ya tsabbaki kai ne a zo a bashi. So abin da ya Suna da haƙƙi.
ba shi da haƙƙi ba za ku bashi ba.
Ai akwai kalmar da inda zan kawo wannan wurin, ai na ji daɗin wannan kalmar tashi, tana da amsar ta ta kanta. Dan saurara min, ka san kai ma ka yi ta rigima da shi. So abin da nika so yanzu sai ya zama bai samu shinkafa ba, bai samu wani tallafi ba, bai samu wasu kuɗaɗe ba, sai ya hito sai ya kama Allah ya isa. Allah ya isan musu saboda mi? Saboda dattawan ga kuma sun zo sun ƙara ma mutane ƙarfi. So kaga nan kalmar Allah ya isa, yau da ɗaya daga cikin dattijawan ga a ce kila wani abu ya samai ko ya faɗi ya mutu, ina sa ran zai je gaisuwa. Bai jin kunya ya kalli mutane, shi na wanda yawa mutane Allah ya isa, gashi ya taho gaisuwa. Ita APC bata ce Allah ya isa mata ba garai, gashi Allah ya isa mata. Wannan kenan a ɓangaren waɗannan sanatoci dattijawa guda uku da suka ainihin yunkurin ganin sun ciyar da jihar Kebbi gaba, ta kama mai girma gwamna domin a ciyar da jihar Kebbi gaba.
Amma su ma sun yi rabe-raben nasu kuma ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP aka zaɓe su. Me zai sa ba za su sauke nauyi da abawa haƙƙi su ma waɗancan al'ummatan da suna da ba?
Ai sun sauke duk abin da sun karaba sun ba al'umma. Kai duk abin da ake yi jihar Kebbi fa, ina son ka gano ha, titunan ga da aka yi, da asibiti da aka gyara, da makarantu ne da aka gyara, babu inda mai girma gwamna ya ce kwamishinan ilimi ko kuma chairman na SUBEB a ce duk inda dan PDP yake kai ya sha fankar da an kasa, kai ya hau kujerar da ni kawo. Babu inda an ka ce dan PDP titunan ga da an ka yi an ka magance ramuka kada ya hau ya wala ya tuka mota ta inda ya kaso. Babu inda an ka ce inda an ka sa street light in dan PDP ya to a kashe mai. Babu inda an ka ce inda an ka gyara asibiti in dan PDP ya to a yi mai tsada. Tasha da an ka gina, babu inda an ka ce in dan PDP ya taho kada ya shiga mota, kada ya shiga. So duk abin da an kai ana yi ne don al'umma, ba ana yi ne don dan jam'iyyar APC ba. Wannan shine demokradiyya.
To, mu kalli wata magana da kuke ƙara shan ƙalubale na inda mai girma gwamna ya ce baya tsoron kowa zaɓen 2027, duk mai tahowa ya taho. Ƙauren Abdullahi Gwandu baya shayin ɗan adam. Ana ganin wannan magana akwai kure, akwai gyara, kama akwai alfahari alamu.
Wannan magana ce ta tauhidi.
Mai girma gwamna, ka ƙara maimaitawa, ba ka tsoron uban kowa 2027. Wannan ita ce magana ta tauhidi, ba alfahari a cikinta idan aka fassara ta. Domin idan ka ce baka tsoron kowa, to magana ce ta ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine kalmar bana tsoron kowa. Lokacin da mai girma gwamna ya hito takara, ya isko soja kuma an fafata. A cikin lokacin ya buɗe baki ya ce bai jin tsoron soja. Ya nuna muna jarumi ne, ya yi tsaye-tsayin daka PDP lokacin ke ruling a duk wasu wurare, amma ya ƙarfafa ma mutane saboda alheri ne da kyautatawa ta yi da zuciya ta yi. Mutane suka tsaya suka yi karatun ta da su, aka bi mai girma gwamna, aka kawo jam'iyyar APC ta ci gwamna. So Alhaji, wanda adda wannan dama da wanda adda wannan taimako, yanzu sai ya dawo ya ce yana jin tsoron wani? Mutanen jihar Kebbi su tuna, gwamna ba cewa ya yi ni zan ci zaɓe 2027 ba.
Bai bugun gaba ba.
Mutane rayuwa ta za ta kai 2027 ba. Cewa ya yi bai jin tsoron kowa 2027. To wa aka so ya ji tsoro? A faɗa min duk jihar ga wanda aka so ya ji tsoro. In an ka ce ba a tsoron kowa, babu Allah ciki, don Allah bai cikin kalmar kowa. Ta nan kalmar kowa tana nuhin ɗan adam, shi take nuhi. So Allah na kowa ne, kuma Ƙaura bai jin tsoron kowa in ba Allah ba. Allah nan da ya halicce shi ya kaddare ya zama gwamna, me zai sa ya ji tsoro 2027? Allah ya tsaya mai, kuma muna da yaƙinin shi zai sake tsaya mai insha Allah.
To ko shi yasa aka ga kamar kun fara gangamin yaƙin neman zaɓe tun da wuri, tun daga shi na an ce ko ina kun ɗaga yatsa biyu, kun ce sai an yi so biyu tun yanzu da farkon fara da sanyin safiya, ko shekara 2 ba a yi ba.
To maganan ɗaga yatsa biyu, ina tabbata maka ba a yi sauri ba, saboda ina da tarihin siyasar Kebbi daidai gwargwado tun daga lokacin Adamu Aliero. Amma dai inda siyasa ta fara zahi, aka fara saurin yin siyasa, ina ganin lokacin mulkin Ɗakingari. Ɗakingari, ina ganin muna dawowa daga kotu, aka tabbata mai ranar Juma'a, in ban mance ba, Zainab Bulkachuwa ta tabbata ma Ɗakingari kujera ta yi festenuwa ta yi. Ina ganin da dawowanmu, kusan ina da mota fara da na saya, na sa mata a gaida ɗan jika. Sai na cire wannan a gaida ɗan jika, sai na sa Sa'idu Zalla. Wallahi tun Ɗakingari bai yi shekara ɗaya ba. Na sa mata Sa'idu Zalla ATS. Lokacin da aka yi wannan, ina tabbata ma wasu da ke cikin mukarraban Ƙaura yanzu wallahi ba su shiga siyasa ba a lokacin, ko da yake cewa su sun ka kawo two times. Shehu Talankwashe, lokacin ana ce mai Shehu Talankwashe, ya yi talankwashe wa Adamu Aliero. Sai ya dawo Shehu Tazarce, sai aka fara shirye-shiryen Na Samu Two Times. Kuma lokacin wallahi tallahi ba a shekara ɗaya ba, ana gab da cika shekara ɗaya an ka fara ɗauko Na Samu Two Times. Kuma su Shehu Talankwashe shi a gaba gaba ga lalura na har award an ka bashi Abuja akan wannan dagewar da ya yi ga lalurar Sa'idu Ɗakingari, Na Samu Two Times. So kaga in lokacin ba a shekara ɗaya ba, aka zo aka shekara ta biyu aka yi launching gagarumi wa Na Samu Two Times ɗin. Wallahi Alhaji, a ƙauye ina tunawa har waɗanda suka ɗauko damin gero, akwai wanda da aka zo launching ya ɗauko damin gero akan soyayya ce da Ɗakingari ya kawo, ce ga ta gudunmuwa. Aka tara kuɗaɗe da motoci da mashuna da abinci wa jam'iyyar Na Samu Two Times. Yana da wannan tarihi. Lokacin ba a ce an yi gaugawa ba, sai yanzu don hasada na son ta shigo ciki. Lokacin da aka yi 4 plus 4, shi kuma shine lokacin Atiku Bagudu. A lokacin Atiku Bagudu aka yi 4 plus 4. Lokacin Ɗakingari Na Samu Two Times aka yi. Shi kuma lokacin Atiku Bagudu aka yi 4 plus 4. So kaga kalman cewa an yi sauri bata taso ba. Sannan bari in baka misali, idan an ce an yi sauri, me yasa ake yunkurin yin merger? Shi ba sauri ba ne? Ai mun gani gashi nan tun daga sama, kuma ba 'yan APC ke ƙoƙarin yi ba, 'yan PDP ke ƙoƙarin su ƙirƙiri merger domin su kawo ɓaraka. Akwai waɗanda suka bar jam'iyyar APC suka shiga jam'iyyar SDP, shi ma ba siyasa ba ne? Me na sauri a ciki don ka nuna ra'ayinka? Aka dawo su karan kansu sun yi zagaye, shi General Bande da 'yan PDP sun yi zagaye. Shi ma wannan zagayen me za ka fassara shi? Ai ya ce mun yi taro a stadium. Taron da muka yi a stadium ya fassara shi a matsayin an fara siyasa, hukumar zaɓe ai mata gaza kaza. To wannan zagayen da suka yi shi kuma me sunan shi?
Sada zumunta.
Ok, sada zumunci. To mu kuma sai muka sada ƙiyayya. Ai mai girma gwamna ya yi zagaye na godiya.
21 local government sada ƙiyayya ta mun kai.
To har wala yau ABK, ban tare ka ba. Wannan gashi nan billboard da signboard ko ina an ɗaga hannu biyu, gashi an cika gari, shi ma ba alamu ne cewa an yi sako ba? An ce har da matan gwamna ko ina gashi nan an daza an cika gari.
Wato hakko yaushe wallahi ina tabbata maka, na ji Alhaji Sani Dododo, in ambaci suna ne da kyau, yana wata magana sai ya ban mamaki, ya mai da kowa bai san abin da shi kai ba. Wallahi da ba shi ba ne wani yayi wannan magana sai mu yi mai uzuri. Alhaji, na gaya maka da shi aka ci shekara 8 na Ɗakingari. A lokacin me yasa yana riƙe da mic bai taɓa ba mai girma gwamna shawara cewa Zainab matar gwamna Ɗakingari, ɗiyar shugaban ƙasa na lokacin Umar Musa Yar'adua, hotunan ta sun yawa a gari ba? Ta hito da Zadaf Foundation. Wallahi har yanzu ban san wani foundation da ya ƙarhin Zadaf lokacin da Ɗakingari na mulki ba. Ba a taɓa mulkin da aka yi ba irin lokacin Ɗakingari. A haka aka ci gaba da gudanar da siyasa, ana fafatawa, ana rigima siyasa, ana rigima kishi. A lokacin yana ciki bai yi magana ba. Aka dawo ya yi rayuwa da Atiku Bagudu shekara 7 da wata 8. Zainab Bagudu 'yar siyasa ce, ta yi harkar NGO, tana harkar kansa. Ita ma in ka duba lokacin duk hotunan ta ne, kuma tare da shi wurin tallata. Akwai videos da yawa da yake yabonta, yana tallata, da yake ga lokacin ana yi da shi, ana lasawa da shi, yana samu, bai suka ba. Sai yanzu yaka dawowa yana zagin matan gwamna, wai hotunansu da hotunan mutane sun yi yawa a cikin. To a gaida Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da in ka shiga Abuja za ka ga hoto ne shi ya riƙe mata ta ga nan ga billboard ansa Asiwaju 2027.
To hakan daidai ne?
Daidai ne sosai. Laihina ga kundin tsari na mulki ka nuna kana da ra'ayi na takara ko ka nuna kana son ka miƙe, laihi ne? Ai ba hituwa kai ka manufarka ka faɗi. Laihi ne ka
To amma an ce akwai lokaci da ya kamata a ce an fara irin wannan abubuwa. Yanzu kamata a mai da hankali kan aikace-aikacen gwamnati.
Ai in ka duba mu gaba ɗaya kullum cikin aiki ake. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai dai in mutum bai son gaskiya. Idan ana maganan aiki, wallahi Alhaji, kullum cikin aiki ake. Sahe duk ƙaura cikin aiki yake. Sai dai kawai idan mutum bai gode ba ko mutum ɗan adawa na yayi tsaye-tsayin daka, dole dole sai ya cutar da mu ta hanyar aika mana saƙo na magana ko cin mutuncin mai girma gwamna. Wannan kuma sai ka yi abinka, kuma wallahi ka ga abinka.
Shi an zarge ku da kashe kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, an karɓo kuɗi kamata a yi kaza da su, an yi kaza da su, musamman da aka ɗauki akalla kuɗi naira miliyan 500 aka kashe wa jam'iyya, jam'iyya kuma iya ta APC, wanda ya saba da kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya a kashe kuɗi bi gaira haddin.
Ai babu inda ya saba, kuma babu inda aka kashe kuɗi ba bisa ka'ida ba a cikin tsarin
Yanzu a dumbuji kuɗi a bawa jam'iyya daidai ne?
Ai yanzu bari in baka misali, shi da kai ne ya ce an ba 'yan jam'iyya naira 50,000.
Daga faɗar gaskiya sai abu ya zama
Ai ba magana gaskiya a nan, hasada ce. Yanzu idan ka ce ka ɗauki 'yan jam'iyya da akasari ake wulaƙantar da su, gwamnoni ke wulaƙantar da 'yan jam'iyya. 'Yan jam'iyyan nan suke yin tsaye tsayin daka su tsara ma ɗan takara hanyoyin da za a yi kamfen, hanyoyin da za a jawo mutane, hanyoyin da za a ci zaɓe, su hana ma kansu kwana, su karɓe ka cikin jam'iyya, su tsaya maka. A ce kana gwamna don ka ɗauki naira 50,000 ka ba su. Yanzu kuɗin nan, saboda fa an yi adalci, hasada ta shiga. Yanzu da a ce mai girma gwamna ya tattara kuɗin ga gaba ɗaya ya sa cikin aljihu ne ya dahe su, babu wanda ya sani, kaga ba a magana banza. Amma tun da ya taimaki mutane, kuma mutanen ga suna buƙatar taimako, don duk wanda an ka ba 50,000 in ka duba yana da iyali, yana da 'ya'ya. To abin da ya ɓata ma Dodo rai, missa gwamna ya taimaki 'yan jam'iyyar APC cikin azumi su yi lalurorin sallah, talauci ya rage, a samu walwala, a samu sauƙin rayuwa. Shi da ke maganar adalci, wallahi kamar yadda ni faɗa ma, ban so imai na ɗan Bello, duk kuɗaɗen da Dododo ya samu tun daga mulkin Ɗakingari har mulkin Atiku Bagudu, ya zo ya yi bayanin su ina ya samo su. Amma yanzu don an ɗauki 50,000 an ba ɗan jam'iyya ya zama abin magana. A'a, a bar wa'annan kuɗin a a gina, a biya scholarship, a gina asibiti, bayan kuma ana nan ana yi. Kai da kanka na ji ka tambaye shi, ana nan an yi aiki, ana aiki, sannan don an yi welfare kuma an yi laifi.
To ka ce kuna aiki ba dare ba rana, sai gashi a iya cikin birnin Kebbin ma an kawo inda kuka samu matsala, asibiti guda Zaure ko wuta babu, an ce ba ma iya kwantar da mara lafiya.
Wannan shi hukumi burge ni.
Idan har a cikin Birnin Kebbi, Birnin Kebbi da aka haihi mai girma gwamna, Birnin Kebbi da mai girma gwamna ke jin daɗi, to sai sauran ƙananan hukumomi su gano cewa a lallai ko ashe muna da rabo, saboda ita gwamnati ba Allah ba ne, ita gwamnati aiki take a hankali. Ai a cikin hirarku na ji ka bahi misali, ana can ana aiki Argungu, duk da ya soke, ana can ana aiki Jega, akwai ƙananan hukumomi da yawa da aka yi aiki. To Alhaji, bai yiwa a ce a zauna Birnin Kebbi sai an gama gaba ɗai. Ko yanzu gani an ka ce in tono wuraren da ka buƙatar aiki Birnin Kebbi, sai in tono su. Amma Alhaji, ba Birnin Kebbi kaɗai ake wa ba. Kaga wannan shi nuna gwamna na da adalci. Idan wani zai je ya ɗauko aiki na Birnin Kebbi ya ce ga wani toilet ya lalace, ga wani makaranta yara ƙasa, shi ya nuna gwamnatocin baya ba su kammala ba. Ka fahimta? Shi kuma ya zo ya tarar da jan aiki, kuma yana nan yana aiki. Kuma adalci ne in an ka ga wani wuri cikin Birnin Kebbi ba aiki, wala adalci na. Shi ya nuna gwamna adili ne. Saboda mi? Saboda ba ya tsaya ya mai da hankali ne ga Birnin Kebbi har sai ya gama biya musu bukatunsu gaba ɗai sannan ya koma wani wuri ba. Ka fahimta? Abu ne wanda in an ka taɓa kiɗi, a taɓa karatu. Idan aka yi nan, sai a sake dawowa, sai a yi nan.
Mu duba batun rabe-rabe nan da gwamnatin ku take yi. Shin za a gyara wannan korafi da ake cewa akwai ɗan mowa da ɗan bora, bayan haƙƙi ne ya wajaba a ba dukkanin ɗan jiha, tunda da sunansa aka turo abin nan?
Kaman kana maganan
rashin bawa 'yan jam'iyyar adawa da kuke kayan ku, ku zo ku tala da rashin kafa, amma kuma sai dai su gani a TV.
Cikin maganganun da Alhaji Sani Dododo ya, in akwai magana da ta burge ni, wannan ita kaɗai ce ta burge ni. Ina mai tabbata maka, su 'yan jam'iyyar PDP idan suna da buƙata da abinmu, abin jam'iyyar APC, idan suna da buƙata, wallahi mai girma gwamna na ba su. Abin da naka son ka gane, duk lokacin da an ka kawo abin rabo, mai girma gwamna ya je ƙaddamar da raba abin nan, za ka ji an ce a je a ba jama'a. Wallahi jama'an nan ina tabbata maka, wallahi babu inda gwamna ya ce a je a ba 'yan APC, da wanda ya APC da wanda bai APC ba, da ma'aikacin gwamnati da wanda ba ma'aikacin gwamnati ba, wallahi duk wanda adda hakki ana bashi. Wallahi Allah ɗaya ya san iya adadin 'yan PDP da sun ka anshi taki. Allah ɗaya ya san iya adadin 'yan PDP da sun ka anshi shinkafa. Ai ba hitowa za su yi su ce 'yan PDP mu ansa ba. Ka gane? In an ɗauki abu an kai mazaɓa, misali an ce kai Malam Umar Ƙofar Na'isa, ga kaso na mazaɓarka, a mazaɓarka akwai mutanen da ka sani, akwai 'yan jam'iyyar APC, akwai hakken kuma jama'a, ko ba haka ba? So in ka zo akwai wanda aka keɓewa a ce wanga hakke ne na 'yan jam'iyya na ward, na mazaɓa, wannan kuma hakke ne na sauran jama'a. Ai ba ka iya gane wanda ya APC da wanda ya PDP, saboda kana alaka da mutane. Duk wanda adda hakke zaka bashi. Amma bisa ga maganar da ya yi, in Allah ya yarda, muna faɗa mai girma gwamna, duk lokacin da za a sake ba da rabo, muna ba da sanarwa, idan 'yan PDP na da buƙata su to su ansa. Wallahi mai girma gwamna na da Tsaya ka ji, Alhaji.
Ba za ku kai musu a gida ba? Ko akwai party office?
Halan mun san gidajensu. Mun dai san office ɗinsu. Kuma wallahi mai girma gwamna na isa kowa. Amma ina tabbata maka duk buƙata ta taso an ka ce mai girma gwamna ya kamata a yi kaza, wallahi mai girma gwamna na yi ne. So don haka idan har mai girma gwamna ya gamsu, sai mu ba da shawara duk lokacin da za mu sake rabo, Alhaji, sai mu ware shinkafa ko taki mu ce wanga ku kai muna shi ofis ɗin PDP. In sun amsa, alhamdulillah, kasu sa hasada ko bakin ciki. Alhaji, muna iya ba su. Ai da ma mu ba mu san suna so ba. Mutum na ya nuna adawa ya kai da kai, mutum na ya kai ma baƙar wata, ko ya nema Allah ya isa, ko ya zo yana son ya ci mutuncinka, yana son ya tuɓe ma rigar mutunci. To ta ina an ka ce ka ɗauki abinka ka? Amma in mutum ya ce yana so har ya koka, ya ce yana da hakke a bashi ba a bashi ba, bayan mun san suna samu. Alhaji, sai mu ba mai girma gwamna shawara, gobe in an kawo shinkafa ko taki, a ware wani kaso, a tadda tirela guda ko biyu, a ɗauki jama'a a kai musu bakin party office a ba su.
Yanzu za ku gyara kenan.
Bai rage gwamnati da komi. Kuma wallahi mu waga dama ta ya ba mu kai, idea ma ta ya ba mu da mu iya kwashe saura. Don wagga shawara da ya ba su, shi karan kai ne ya san ya kira ruwa. Don abin da a kiran ruwa, suna da 'yan majalisa uku da ya lisa waɗanda su ɗaya sun ka rage musu. Kuma ka san in dai ba lalacewar siyasa ba, ɗan majalisa uku, babu sanata cikin 'yan majalisa takwas, biyan na nan, uku ɗaya gare ku. 'Yan majalisa na jiha ba ku da kowa. Ka fahimta? So sannan ku dawo ku ce kuma magoya bayan ga da sun ka rage muku da ka zama party office, kuma ku ce duk mu tallafa musu.
Kaga in mun ka kwashe su don da mun ba su ansa za su yi. To sai mu ba su, sai mu amshe, sai mu ba su da dododo. In haka ya kaso, don babu abin da ya mai girma gwamna. Ba da abinai shi bai zama mai matsala. Abu ya zama adawa, ya zama suka, ya zama cin mutunci, wanda mu kuma a matsayinmu na masoya mai girma gwamna da masu son su kare mutuncin gwamnati, kare mutuncin mai girma, wallahi ba mu ɗauko mai wannan. Ka san na ce maka ban fara mai raddi ba, yanzu ne fara kuma wallahi ɗan kaɗan na yi. Na daɗe ina bi ne a hankali. Na san ni na san ina iyawa da shi. Don na san wa na san ba kai ya hini ba. Yaƙi dan zambana ba ka sakin makaman yaƙin ka duka.
Sai kana dojewa.
Kana ɗanyi kana dojewa don ka ga hankalin mutum, kana ɗanyi mai shigo shigo ba zo in ya shigo ka akwai inda na rance da Allah kimis guda zamuwa mutum sai ya waɗi. Saboda ba kurciya an ka himu ba, ba zamani an ka himu ba, gogewa an ka himu ba, ba sanin siyasa an ka himu ba. Mun santa cikinta da wajenta.
A rabin minti ka karkare mana wannan tattaunawa, ina sakonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kebbi?
Wallahi Alhaji, ko mu ɗaya an ka bari mun ishe mutum. Ba sai an yi raddi na cin mutunci da zage-zage ba. Duk wanda ya zaburo a bashi ya kawo. Sannan abin da ya shahi masu posting social media ga wasu abubuwa da suka gani, sai ɗaya ga mutum ya ɗauki waya ya te wata tsohuwar asibiti wadda an ma ba amfani da wannan sashen. Akwai sashen da an daina amfani da shi, ko na makaranta inda yara ke hitsari ko suke wanka. Tsohon sashe na an gina wani, sai mutum ya te ya ɗauki waya ta yi, sai ya te ya ɗauki hoto nan toilet nan ya an gina wani fa shina nan an gina gehe ana aiki da shi, wanga ai hita batu ne aljanu ɗaya ciki, sai ɗaya ka te don ɗaya adawa ka bata muna rai, ka te ka ɗauko shi sai ka yaɗa ka ce ya kamata ai kaza. Wallahi bai ta sa mai girma gwamna da hankali, kuma bai sa gwamna ya muku aiki. Abinda ka sa gwamna ya muku aiki, ku gode da abin da ya muku. In kuna da buƙata ku haɗi a je a duba kuma a yi muku.
Kebbi an yi abun godiya.
Kai ƙaura, mun gode, mun gode, mun gode. Wallahi Kebbi an yi abin godiya.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa da Honorable Abubakar Muhammad ABK na gidan gaba cikin masoya mai girma gwamnan jihar Kebbi da ke kare martabarsa a koda yaushe, kuma sojoji da ke bada kariya. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan shiri na musamman da ya zo muku daga Equity FM birnin Kebbi. Umar Kofar na isa da na jagoranci gabatar da shi ke muku fatan alkhairi da fatan za mu kwana lafiya.
Allah ga Nasiru nan.
Ga sola ƙaura ya sa haske yau ba a cin muna ba.
Sarki kare mana shi.
Hanyoyi ko ina ana iba ɗai cikin birnin Kebbi ba.
Allah ga Nasiru nan.
Ga motocin ma'aikata gwamna bai tauye musu ba.
Allah.
Ga Nasiru nan.
Allah.
Kare mana shi.